أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 19 ga watan 11 shekara ta 2020 daidai miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. Dan uwana addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a cikin wannan filin namu mai albarka wanda muke karanta mana fasula daban-daban a cikin Alƙur'ani mai girma yadda muke yin addininmu. Wala nansa ayyuhal ikhwatu wal akhawatu bi annana khallasna min fasali haddi liqadhifi. To kar ku manta da ƴan uwa musulmi maza da mata, mun gama wato fasali na haddin mai ƙazafi. Wa sanadkhulu al'ana fi haddi sariqi kama jaa hadha al-hukm fil Qur'an al-Karim. Yanzu kuma za mu shiga haddi na sata. Idan mutum ya yi sata, wani irin hukunci za a masa, kuma wace irin sata ce za a yanke mata hannu, wacce ce in akwai satan da ba za a yanke mata hannu ba, kuma wace iri ce, kamar yadda wannan hukunci ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma, allazi huwa dasturul muslimin, wanda shi Alƙur'ani shine constitution na musulmin duniya baki ɗaya. Wa qad harrama Allahu lil mu'minina an yakhda'u an-nasa fi amwalihim wa amtiatihim. Allah subhanahu wa ta'ala ya gargaɗi mumune wanda duk suka yi imani da kar su yaudari mutane a cikin dukiyansu da kayayyakinsu, ya kulu amwalan nasu bil batil, don su ci kuɗin mutane ta hanyar barna, ta hanyar ƙarerayi. Wa harrama zulma fi ma bainahum, kuma haka nan Allah ya haranta zalunci a tsakaninsu. Wa fi suratul Nahl, a cikin suratul Nahl aya 90 zuwa 97, inda qaulihi ta'ala, inda Allah yake cewa kamar yadda Ibrahim Hassan Lamido zai karanta mana, Allah yana cewa inna Allah ya'muru bil adli. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala yana ce mana inna Allah, lalle Allah, ya amuru, yana umurtan musulmin duniya ko mutanen duniya bil adali, da yin adalci, a yi adalci, komi a ajiye shi a inda yake, komi a bi shi daidai yadda Allah ya tsara masa doka, wal ihsani, da kyautatawa, kowa ya yi abu mai kyawu, abun da zai ƙwace shi ranar gatin kiyama. Wa ita'i bil qurba, da ba ma'abota kusa ce haƙƙinsu, matanka, ‘ya'yanka, abokan haihuwanka, wato zal qurba, wal menene? Wa yanha anil fahsha'i wal munkari, kuma Allah yana hana dukkan alfahsha, alfushi, duk abun da shari'a ba ta so, wal munkari, da abun ki wanda shari'a ta hana a yi shi, abu marar kyau wanda zai kai ga mutum ya shiga wuta, fasha wal munkari wal bagai, kuma Allah ya haramta a yi zalunci a tsakani, wannan ya zalunci wannan, wannan ya ci zalun wannan, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce ya izukum, Allah yana muku wa'azi, yana muku gargaɗi da irin wannan abubuwa da ya tsara, ya ce ku daina, la'allakum tadhakkaruna, ko za ku tuna, wato don ku yi tunani abin da zai ƙwace ku ranar tashin kiyama. Gaban sai Allah ya ce
وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها.
Na'am.
وقد جعلتم الله عليكم كفيلا.
Allah subhanahu wa ta'ala nan.
إن الله يعلم ما تفعلون.
Wa aufu bi ahdillahi, Allah yana umurtan ku dukkan musulmin duniya ko mutanen duniya ku cika bi ahdillahi, wato da alƙawarin Allah. Alƙawarin Allah kun tun a cikin uwa an yi alƙawari za a bauta ma Allah, za a bi dokokinka. Wa idhi akhadha Allahu mithaqal mithaq wa idhi akhadha mithaq wa idhi akhadha Allahu mithaqa, menene yake cewa a cikin surat wa idhi akhadha Allahu mithaqan mithaqa mithaq Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidina an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Haka Allah ya ɗauki alƙawarin ‘ya'yan bani Adama tun suna cikin tsatso, tun suna cikin zuriya, akan za su bautata masa, kuma sun shaida haka, inji Allah subhanahu wa ta'ala. To don Allah ce wa auhu, ku cika, bi ahadin lahi, da alƙawarin Allah, idza ahadtum, idan kun kulla wannan alƙawari, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tanqudul aymana, kar ku warware rantsuwan ku, kar ku warware alƙawarin da kuka ɗauko kuma ku zo kuna yin ba haka ba, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha, bayan kun kulla wannan alƙawari ya zauna daidai. Wa qad ja'altumullaha alaykum kafila, gashi kun sanya an yi Allah ya zama shaida, ya zama kafili akan wannan abu. Kun yadda, tunda kun ce kun yadda da Allah, to kun kafa Allah shaida, don haka sai ku cika, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qad ja'altumullaha kafila wa inna Allaha ya'lamu ko inna Allah, lalle Allah, ya'lamu, yana sanin kaf, ma taf'aluna, abinda kuke aikatawa. Gaban sai ya ce
ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة.
Ya ce mana
إنما يبلوكم الله به وليبين لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون.
Ya ce wala takunu, kar ku kasance wajen kulla alƙawarin ku, kallati na qadar gazlaha, kaman wanda ke babu kwa kai mata bi. Wala takunu, kar ku kasance, kallati na qadar gazlaha, kaman matan da ta kada kadinta, wato kuma ta zo tana warware shi kawai. Wato wanda ya ɗauki alkawari irin wannan kuma ya zo yana warwarewa, kamar matan da ta yi kaɗi ne, ya kaɗin ya zauna, ta zo tana warwarewa. Allah ce to kar ku zama irin wannan dumulmulciyar mata, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Kallati na qadar gazlaha min ba'di quwwatin, bayan garin yayi ƙarfi, an kata ta zo tana warware shi, wato warwarewa. Tattakhizuna aymanakum bainakum dakhalan, har kuna riƙon rantsuwanku a tsakaninku ya zama dakhalan, mashiga, saman ƙofa, ku gitta Allah, ku nuna Allah subhanahu wa ta'ala, a aminta da ku, ku samu kofan da za su shiga, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Bainakum ko an takuna ummatun hiya arba min umma, don wata al'umma ta kasance ita ce take samun riba akan wata al'umma ta hanyar zalunci. Wato duk musulmi ka nuna masa Allah, to kana iya yaudaransa, kai ta zaluntansa. Allah ce to kar ku sanya Allah ya zama kafili, ku samu ɗar kofan da za ku shiga don ku zalunci mutane. Allah ce kar ku yi haka, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace fatadilla qadamun ba'da subuti hako. To idan kuna haka, wato diddiga digen innama yablukumullahu bi, lalle Allah yana kuma jarraban ku da irin wannan. Ka dubi duniya gaba ɗaya ka ga yadda ta zama yau, ba a rayuwa sai da irin wannan zalunci, wannan ya zalunci wannan, wannan ya zalunci wannan, inji Allah subhanahu wataala. Innama yablukumullahu bi wala yubayyinanna lakum yawmal qiyamati ma kuntum fihi. Allah zai bayyana muku abin da kuka kasance kuke sassaɓawa irin wannan, wannan ya zalunci wannan, wannan ya zalunci wannan, inji Allah ranar kiyama zai saka muku da wannan. Yace
ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن يضل من يشاء ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولتسألن عما كنتم تعملون.
Menene ayarka? Walau sha Allahu, da Allah ya ga dama, la ja'alakum, sai ya sanya ku ummatan, al'umma, wahidatan, guda ɗaya, babu kafiri, babu munafiki, babu azzalimi. Allah ya sa ku al'umma daidaitacciya guda ɗaya, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin mi kina kalura ayan da kafita. Walakin, sai dai Allah, yudillu man yasha'u, Allah yana ɓadda wanda ya ga dama yayi ta irin wannan abubuwa, wa yahdi ko man yasha'u, kuma yana shiryar da wanda ya ga dama, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace gaban wala tus'alunna, lalle za a tambaye ku ranar kiyama, amma kuntum ta'maluna, abinda kuka kasance kuke aikatawa. A gaban sai ya ce
ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها.
Yanan wala taku menene? Wala tattakhidhu aymanakum bainakum ko dakhalan, wato kar ku riƙi rantsuwoyinku da kara Allah da gitta Allah ya zama dakhalan wata mashiga ce, ƙofa ce gare ku, inji Allah, bainakum a tsakaninku, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Dakhalan bainakum fatazilla qadamun ba'da thubutiha. Idan kuna gitta Allah don ku zalunci mutane, kuna yaudara, inji Allah subhanahu wa ta'ala, fatazilla qadamun ba'da thubutiha, to lalle diga digen da suka tsaya kan addinin musulunci za su zame. Mutum ya maimakon musulmi kuma ya koma ya ridda, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tazuqu su'a bima sadattum an sabilillahi, da irin wannan ne sai ku ɗanɗani mummunar azaba bima sadattum, saboda abin da kuka tsare mutane kuke zaluntan su an sabilillahi, ga barin hanyar Allah, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace gaban
ولكم عذاب عظيم.
Walakum azabun, idan kuka tafi da haka kuna da azaba azimin wacce take mai girma. Yace a gaban kuma
ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا.
Wala tashtaru bi ahdillahi, kar ku yadda ku musanya ku canza bi ahdillahi da alƙawaran Allah, bi ahdillahi da rantsuwar ku na Allah, bi ahdillahi da riƙon Allah da kuka yi, inji Allah subhanahu wa ta'ala, thamanan qalilan, don abun duniya ɗan kaɗan. Wato ka ɗauki alƙawari tsakaninka da Allah, kaga kuma kana zaluntan mutane, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce kar ku yi haka, inji Allah. Tabbata menene?
إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون.
Innama inda Allah huwa khairul lakum, lalle abun da yake wajen Allah wanda za ku samu na ni'ima ranar kiyama shine aljanna, khairul lakum, shine yafi alheri gare ku fiye da duk zaluntar mutane da za ku kai ta hanyar sata, ta hanyar ƙwace, ta hanyar zalunci, ta hanyar ƙarerai irin wannan, wato ku zalunci mutane da gangan. To abun da za ku samu a wajen Allah shine yafi, inji Allah, in kuntum ta'lamuna, in kun kasance kuna sanin abin da Allah yake faɗa muku. Sai ya ce
ما عندكم ينفد وما عند الله باق.
Ma indakum yanfadu, duk abin da yake wurin ku na irin wannan abubuwa da kuka tara ta wannan hanya, Allah ce yanfadu, zai kare. Wa ma inda Allah, abin da yake wajen Allah kuma baƙin mai wanzuwa ne, ba zai kare ba, na samun aljanna har abada, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Gaban sai ya ce
ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Wala najziyannahum, lalle za mu sakan ka muku ajrahum, ladan su, ajrakum ajrahum. Wala najziyanna allazina sabaru ajrahum, lalle za mu sakan kama waɗanda suka yi haƙuri, ba su zalunci mutane ba, ba su damfari mutane ba, ba su zalunci wannan a junansu ba, suka yi haƙuri da iri wannan da abin da Allah ya ba su. Allah ce za mu sakan sa muku da ajrahum, ladan su, bi asani ma kanu ya amaluna, da mafi kyawun abin da suka kasance suke aikatawa. Ranar kiyama Allah zai ba su aljanna. Gaban
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Man amila salihan, wanda duk ya aikata aiki wanda yake salihan mai kyawu, wato wanda Allah ya tsara bai shiga wannan hali ba, min zakarin aw unsa, mace ce ko namiji, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce falanuhu yannahu, lalle za mu rayar da shi hayata, rayuwa tayyiba wacce take mai kyawu, mai daraja, mai mutunci tun a ranar kiyama. Sannan ranar kiyama a sashi a cikin rayuwa wacce take mai daraja, wanda darajanta baya karewa, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wato min amalin min zakarin aw unsa falanuhu yannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ko wa huwa mu'minun, alhali yana mai imani da Allah. Sai ya ce wala nuhu yannahu hayatan tayyiba, lalle za mu rayar da shi rayuwa mai kyawu a duniya, za mu rayar da shi rayuwa mai kyawu a kiyama, ya shiga aljanna. Sai ya ce wala najziyannahum, lalle za mu sakan ka musu Ajrahum, wato ladan su, bi ahsani ma kanu ya'malun, fiye da abun da suka kasance suke aikatawa, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi suratul Baqara, a cikin suratul Baqara aya 180, qala ta'ala: wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili.
ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
Allah ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili, ya ku jama'ar musulmi ko ko mutanen duniya, kar ku ci amwalakum, dukiyoyinku, bainakum, a tsakaninku, bil batili, da karerai, ta hanyar damfara, ta hanyar zalunci. Allah ya ce kar ku yi haka. Wa tudlu biha ila al hukami, ku zo kuna miƙa dukiyan nan zuwa ga hukam, wato mahukunta, waɗanda za su murɗe dukiyan mutum, su ci dukiyan mutum, ko wani ya kai ka ya ce sai kuɗinka ya ƙare, sai ya ga bayanka, yana haɗawa da hukuma. Irin wannan aiki duka mummunan aiki ne, kar ku haka, ku zalunci tsakaninku, in ji Allah. Litakulu fariqan min amwalin nasi, don ku samu ku ci wani yanki daga cikin dukiyar mutane, bil ismi, ta hanyar sabo, wato zalunci, wa antum ta'lamuna, alhali kuna sanin haka. Kar ku yi haka. Mai yin haka makomansa shine wuta in kiyama ta, in bai tuba ba. Wa fi suratul Nisa'i aya 29 zuwa 30, qala ta'ala, Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu la ta'kulu.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم.
Na'am.
إن الله كان بكم رحيما.
Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili, kar ku ci dukiyan junanku a tsakaninku, bil batil, ta hanyar zalunci, ta hanyar ƙwace, ta hanyar cin zali, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ta yaya za ku ci dukiyan tsakaninku ya zama ba ku da laifi? Illa an takuna tijaratan, sai dai in ta kasance wata kasuwanci ne kuma, an taradun minkum, a bisa yarjejeniya daga gare ku, kun yadda akan dukiyanku mutumin nan zai ci, ko an yi yarjejeniya, to a wannan babu laifi, in ji Allah. Amma haka kawai ba yarjejeniya, ba wani kasuwanci da ya halatta a ci kuɗin mutum ba kuka ci, Allah ke togaciya wala taqtulu anfusakum. Yin haka in kashe kai ne, to kar ku kashe kawunan ku da irin wannan, domin duk wanda zai yi wa kansa sanadin shiga wuta, wannan ya kashe kansa da kansa. Inna Allah kana bikum rahima. Gashi Allah ya kasance wato me Allah ya kasance mai, wato Allah ya kasance mai tausayi gare ku, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace wa man yaf'al zalika.
ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا.
Na'am, na'am.
وكان ذلك على الله يسيرا.
Man yaf'al zalika, wanda duk ya aikata haka din, cin kuɗin junanku da zalunci, wato da kama karya, da zalunci da ta'addanci, udwanan, da ta'addanci, ƙetare iyaka, wa zulman, ta hanyar zalunci, irin wannan mutumin, fasaufa, Allah da kansa ya ce da sannu, nuslihi nara, za mu shigar da shi wuta. Kai da kake gefe kake cewa ai yana sallah, yana azumi, yana aikin haji, yana kaza, in dai bai bar wannan zalunci ba, Allah ce fasaufa nuslihi nara, da sannu mu Allah da kanmu za mu shigar da shi wutan jahannama. Wa kana zalika, kai ke mamaki, alallahi yasira, haka din a wajen Allah abu ne mai sauƙi. Abun da zai sa mutum bai shiga wutan nan ba sai dai tuba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ba'da an nabbaha Allah an nabbaha Allah al-mu'minina bi hadhihi al-ayati al-karima, bayan Allah ya faɗakar da mu'mini da wayannan ayoyi wato masu daraja, in ji Allah Subhanahu wa ta'ala bi an yabta'idu amwalan nasi wa amti'atihim, su nisanci dukiyan mutane da kayayyakin su, illa an taradin fi ma bainahum, sai dai in akwai yarjejeniya tsakanin su na su ci. To ku dubi yanda Allah ya hana wannan. Wa badala an yatamassalu bi hadhihi al-awamir, to maimakon mutane su bi wannan umurni, su misaltu da shi, su riƙa bin wannan umurni sau da ƙasa, wa ha ba'dun nasi ya'kuluna amwalan nasi, ga yin wasu yankin mutane sun zo suna cin dukiyar mutane bisariqati, ta hanyar sata. Mutum yana bacci ka je ka ɗauke masa kayansa, ko ka fake a bayan lamfu mutum ya zo ka buge ka ƙwace. Hanyoyi da irin wannan daban-daban da Allah ku duba mutane abin da suke yi na ta'addanci. Wa gairi zalika, da wani irin wannan hanyar ma, bi tariqati shari'a, ta wannan hanya wacce take mummuna, inji Allah subhanahu wa ta'ala. To a dalilin haka ne fasadar Allah ta'ala hadal hukma fi kitabihi al-karim, Allah ya saukar da wannan hukunci wato a cikin littafin shi mai girma, ala kulli man saraka, akan duk wanda yayi sata, min amwalin nasi, daga dukiyar mutane. Allah ya ce innal Islama, lalle musulunci, kadi tamaral mala, lalle musulunci ya girmama, ya daraja, ya haramta kuɗin kansu tukunna, Allah ya yi su masu daraja. Min haifa innahu asbal aishi, domin in ka duba kuɗin nan su ne asalin rayuwa, wal hayat, wato abincin da za a ci, wal hayati, da rayuwa, domin in baka da shi ba za ka ci ba, dole sai da kuɗin nan. Ashe Allah ya daraja su, su kansu tukun banda ma mutanen, in ji Allah subhanahu wata'ala. Wa tarama mulkiyatal afradi lahu, kuma Allah ya girmama, ya tabbatar, ya daraja mulkin mutum ga dukiya. In kana da dukiya, Allah ya tabbatar maka wannan ka mulke shi. Waje ala haqqahum fi haqqan muqaddasan, ya sanya kuma idan ka mallaki dukiyanka ta halal, to haƙƙi ne muqaddasi, duk wanda ya taba maka shi ya taba, ya yi ta'adda. Shine haddi muqaddasi, wato haƙƙi muqaddasi wanda bai kamata wani ba kai ba ya taɓa sai inda yardanka, in ji Allah subhanahu wata'ala. Da wannan ne la yahillu li adin an yata'adda alaihi bi ayi wajhin min alwujuhi, da wannan ne bai yiwuwa mutum ya ƙetare ya farma dukiyan wani ko ya farma kayan wani, wato kawai ta hanya bata da dace ba, yayi ta'adda a kansa ta kowace irin fiska, bai halatta ba, sai in mai kayan nan ne ya amunta maka. ولهذا حرم الإسلام السرقة والغصب والاختلاس والخيانة والربا والغش والتلاعب بالخيل والوزن. Da wannan ne fa ‘yan uwa musulmi, Allah ya haram, musulunci ya haramta sata, ya haramta ƙwace, ya haramta a baka kaya ka talafar da shi, wato a amince maka a wuri ka lalata kayan wurin da gangan, Allah ya hana. Wal khiyanata, Allah ya hana ha'inci, a baka wani abu na ajiya ko ofis ko wata ma'aikata kai ha'inci a wajen. War riba, ya hananta riba, kai saye da kasuwanci amma kar ka cuci kowa a kasuwancinka. Wal gisha, Allah ya hana ta gishi, wato in an zo sayen kaya a wajen ka, kai duk yanda aka yi sai ka sai da mummuna akan mai kyau, ko kuma sai ka yi gishi ka cuci wani, duka musulunci ya haramta. Wattala'u bil khayli, haka Allah ya haramta ayi wasa, musulunci ya haramta ayi wasa da mudun au, kar ka yadda ka karkata mudun au. Wal wazana, Allah ya haramta, musulunci ya haramta ayi wasa da sikeli, ka karkata sikeli. War rashawata, Allah ya haramta rashawa, ka ba da kuɗi don rashawa, Allah ya haramta. Wa tabara kulla malin ukhiza bi ghairi sababi bi ghairi sababin mashru'in akalan lil mali bil ba'ili. To kuma Allah sai ya tabbatar duk wata dukiya da aka karɓe ta ko aka ƙwace ta ba ta wani hanya wanda shari'a ta ayyada da shi ba, to Allah ya haɗa wannan a cikin cewa akalan lil mali bil ba'il shine cin dukiya ta hanyar barna. وفي هذه الطرق المذكورة فقضى الله بأشد العقوبة على السارق. Don haka ala sariqati, don haka akan irin wannan ne, wannan hanya mummuna da aka ambata, da ita ce Allah ya saukar da mafi tsananin uquba, azaba akan sata, inji Allah subhanahu wata'ala. Wa qada bi qat'i yadi sariqi, haka nan Allah ya hukunta a cikin wannan hukunci da a yanke hannun ɓarawo. Allati min sha'aniha an tubashira sariqata, hannun da ita ce take tafiya wajen ɗauko kayan sata. In ka zo sata, hannu za ka miƙa.
In ka zo dukan mutum ka ƙwace dukiyansa, hannu za ka miƙa. In ka zo mutum ya yi bacci, ka san ɗakinsa, ka shiga kaga yana bacci, ga wayansa ko wani kayansa za ka ɗauka, hannu za ka miƙa. Allah ya yi umarni a yanke wannan hannu mai wannan ta'addanci, in ji Allah. Wa fi dhalika, a cikin wannan ai hikimatun bayyinatun. Ai in kun lura akwai hikima bayyananniya, saboda idan ba a yanke hannun nan ba zai kai ka cikin wuta ya ka dawwama. Ashe yanke shin nan akwai hikima bayyananniya. Idi innal yadal khiyanata, domin hannu mai ha'inci, kana da ƙafa biyu, hannu biyu, ido biyu, hanci biyu, wato baki guda ɗaya, wato kunne guda biyu, ga ƙafafuwanka kana tafiya, ga hannaye guda biyu. To wannan hannu da yake miƙawa ya ɗauki kayan jama'a ta hanyar sata ko ta hanyar ta'addanci ko ta hanyar wato zalunci, bi masabati udwin maridin, kaman wata gaba ce wato mara lafiya a jikinka. In ka lura ɗan uwa musulmi, kasukar wal khans fil jasmi, kaman a ce ciwon siga ne ya huda hannu ko ya huda kafa. Kana zuwa wajen likita zai ce a a a a a yanke. Idan ba a yanke ba zai shafi sauran jikin, zaka mutu. Kai da kanka zaka mika ka ce a yanke. To haka sata, hannu mai sata yake a jikin mutum. Kaji annobansa. Haka nan kansa in ya huda ka, da ka je za a ce ko a yanke ko a bari ya gama jikinka ka nan da nan zaka mika da kanka ma ka ce a yanke. To haka hannu mai sata, ɗan uwa musulmi. Wa illam tuqta, idan ba a yanke wannan ciwon da sikari ya huda maka ba, ko kansa ta fito maka a ce in ba a yanke ba zai gama sauran jiki ba, to idan ba a yi gaggawa aka yanke ba, fa saya ummul jasadu bi hadhihi al mardi al qatili, to sauran jikin ma zai ansa wannan ciwo mai kisa, yanzu zaka mutu. Ashe kenan me yasa in an ce kansa ta huda kafa ko ciwon siga ya huda kafa, a ce ai maza maza a yanke kar ya taba sauran jiki? To daidai yake da hannu mai sata. Idan ba a yi maza aka gundule shin nan ba a wuyan hannu ba, to shikenan ɗan uwa musulmi, wato zai ja sauran jikinka gaba ɗaya ku shiga wutan jahannama. Malam, kaji misalin da muka kawo kenan.
Idan an yanke ya daina.
Idan an yanka shi kenan, an yanke shi kenan, da wuya wanda aka yanke ma ya sake sata balle ya shiga wutan jahannama, sai ya je ya tuba kawai. Kuma a lahira Allah ba zai sake wannan tada wannan kes ba, matukan ya tuba shi kenan, magana ta kare. Za a tada shi ran kiyama ba barawo ba, hannu ma zai dawo ranar kiyama. Amma in ba a yi maza aka yanke ba, to kaman kafa ce da ciwon sikari ko ciwon kansa ya so ya huda ta, yana cin jiki yana tafiya. Wanda likita ke cewa in ba a yi sauri an yanke ba, sauran jikin zai kama kuma za ka mutu. To haka illan hannu mai ɗaukan kayan mutane ta hanyar sata. ‘Yan uwa musulmi, idan to idan ko ba a sauri aka yanke shi ba, fa ya mutu sahibuhu, mai wannan ciwo na sikari ko na kansa, idan ba a kai sauri aka yanke ba, to mai shi zai mutu, zaka ji kwanan nan ya mutu. To ashe kenan idan ba a yanke wannan hannun sata ba, mai shi kwanan nan zai shiga wutan jahannama. Don haka ƴan uwa musulmi kun ji, waliza, saboda wannan dalilai, fa yajibu batruhu, ya wajaba kawai a tsinke wannan hannun daga jikin mutum, a raba shi da jikin mutum, liyaslimal jasm, domin sauran jiki ya tsira. Wannan shine hikiman yanke hannu. Wattadhiyatu bil ba'di min ajalil kulli, kai da kanka ne zaka ba da kafan nan da siga ya huda, ko kuma hannu da siga ya huda, ko kansa da kanka zaka miƙa. Miye dalili ka ba da wani rabin jikinka aka yanke? Don sauran dukkan jiki ya tsira. Malam, kaji misalin sata. Idan ba a yi sauri aka yanke hannun nan ba, to kamar mai ciwuka guda biyun nan ne, maza yanzu hannun zai ja mutum zuwa ga wutan jahannama. Don haka Allah ya ce maza a yi ai sauri a yanke shi, a raba shi da mai shi, kar ya hallaka shi. Shine Allah ya saukar da wannan hukunci a bayan ƙasa wanda za a yi wa wayannan mutane, ɗan uwa musulmi. Ashe kenan kun ji hikiman wayannan misalai, ɗan uwa musulmi. Don haka ana ba da rabin jiki domin sauran jiki gaba ɗaya ya tsira. Mimma tafaqat alaihi shara'i'u wal uquli. Wannan abun shari'a ta yadda da shi, hankali ya yadda da shi. Yo gashi wani siga ta huda masa ƙasa ƙafa, daga ƙafa zuwa gwiwa, sai a ce in ba a yanke daga gwiwa ba, to ciwon zai shige shi kuma zai mutu. Shari'a ta yadda a yanke ƙafar, Sannan hankali ya aminta a yanke kafan nan wanda aka saba yi ne. To haka kwatankwacin hannu mai sata, ɗan uwa musulmi. Kama anna fi qata'i yadi sariqi ibratun, kamar yadda yanke hannun nan na mai sata, wato akwai wa'azi a ciki, liman tuhaddisuhu nafsuhu bisatawi ala amwalin nasi, ga wanda ransa take raya masa ya je ya karɓi dukiyar mutane da ƙarfin tsiya. Yanke hannu yana zama wa'azi. Ni yasa na ga wannan da gundulmi, ai sata yi aka yanke masa hannu. To sai kaga kai ba ka son ka zama mai gundulmi. Ɗan uwa musulmi, ashe ciki akwai wa'azi kuma. Wala yajra'u ahadun an yamudda yadahu ilaiha. To za a ga mutum ba zai iya jara'a da jaruntaka ya je ya ɗauka don a yanke masa hannu ba, sai ga ya kauce, wai bai so a yanke masa hannu. Wa bi hadha, to da wannan ne tuhfazul amwalu, ake kiyaye dukiyar mutane ba mai tabawa, wa tusanu, sai a kange ta, inji Allah. Alam tarau, yan uwa musulmi, ayyuhal ikhwatu wal akhawatu, ba ku gani ba, annal hukumati, ku dubi hukuma mana, taqbidu wa tahbisu ala kulli man istakhrajal ma'adina. Ku dubi hukuma tana kama, tana ɗaure, tana kulle dukkan wanda ya je yayi niyyar ma ya tono ma'adinai. Ma'adini wannan wanda Allah ma ya yi shi, min ghairi izniha, wai in bata ba da izini ba, wa mal'i shurutiha, ko ba a cika sharuɗan da ta ba da izini ta baka certificate na toron, wato na tonon azurfa ko zinari ko duwatsu masu darajar nan ba. Dubi yadda take bi take kama mutane, wai bata yi izini ba. To wa kaifa insanun, to yaya za a yi mutum kuma ya jara'u ala sariqati? Yaya to tunda ma haka ne, yaya za a yi mutum ya yi jara'a da tsaurin kai ya je ya saci kayan mutum? Shekara da shekaru yana tarawa, ka je rana ɗaya ka ɗauke. Mota ce, a mashin ne, keke ne, agogo ne, waya ne, kuɗinsa ya tara, ka je ka ɗebe. Wani irin jara'a ne, wani irin tsaurin kai ne wannan? Wal gasaba, da ƙwace, wani rabewa zai a bayan gini ko a cikin daji, sai ka zo ya buge kai ya karɓa da ƙarfin tsiya, ya ƙwace min amwalin nasi, dukiyar mutane, allazi huwa mulkuhum, wanda kuma mulkin su ne, halal ɗin su ne, wa haqquhum, kuma haƙƙin su ne. Waliza, saboda wannan ne, anzalallahu ashaddal uqubati, Allah ya saukar da mafi tsananin horo ala kulli sariqin, akan kowane ɓarawo. Wa fi suratul ma'idati, a cikin suratul ma'ida aya 38 zuwa 40, qala ta'ala: wasariqu wasariqatu.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله.
Ya ce mana,
والله عزيز حكيم.
Wasariqu, ɓarawo namiji, wasariqatu, da ɓarauniya ta mace, idan an kama su, komi ya tabbata, ƙa'ida sun cika, to faqata'u, ku yanke, aidiyahuma, hannayensu. A yanke hannu na dama ake yankewa a bar masa hagu, domin hannun dama shine jarumi, shine yake kaiwa ya ɗauka mafi yawan al'amara, har in an ga mutum yana aiki da hagu ma sai a canza masa suna a ce masa bahago. Ma'ana ba a saba gani hannun hagu yana irin wannan abun ba, shi yasa in an zo sai a yanke hannun dama, shine jarumi mai irin wannan jara'a, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce faqata'u aydiyahuma, yanke hannun nasu, jaza'an, sakamako ne, bima kasaba, saboda abin da suka aikata. Ga wani bawan Allah ya tara haƙƙinsa, kowane irin kaya ne ko kuɗi ne, shekara da shekaru yana nema, rana ɗaya ka san ka je ka ɗauka. To wannan hukunci da aka maka shine sakamakonsa, nakalan kuma azaba ce da aka aske a masa, min Allah, daga Allah. Allah ya ce a masa, wallahu, Allah, azizun, mabuwayi, hakimun, gwani. Idan an yanke hannun nan ka tuba, to ran kiyama ba za a tada kai a makaho ba, illa iyaka dai a dawo maka da hannunka ka tashi ba gundulmi ba a kiyama, inda ka samu aljanna. Gaban sai Allah ya ce,
فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه. إن الله غفور رحيم.
Allah ya ce faman taba, to duk wanda ya tuba, ko an yanke hannu an kama shi ko ba a samu kama shi aka yanke hannun ba, sai ya tuba. Min ba'di zulmihi, bayan zaluncin nan da ya tafka, ai ba'da sarqihi, wato min ba'di sarqihi, bayan satan nan da ya tafka a duniya, wa asala, kuma ya gyara halayensa, daga nan bai koma ba, to fa inna Allah, lalle shi Allah, ya tubu alaihi. Ko da kuna ga abu mai nauyi, to shi Allah zai karɓi tuba a kansa. Malam, kun ji rahama ta Allah. Inna Allah, lalle Allah, Gafurun, mai gafara ne ga irin wannan laifuka, rahimun, mai jin ƙai. Ai Allah zai gafarta masa, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Mu je alam ta'lam.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير.
Yaya Allah ya haramta wannan abubuwa haka? Allah ce alam ta'lam, baka gani ba ne kai da kake mamaki, anna Allah, lalle Allah, lahu mulku samawati wal ardi, shi ke mallake da sammai, shi ke mallake da ƙasa. Wani kuma ya ce wa ma bainahuma, da abun da yake tsakaninsu da na mutane da dabbobi da dukiyan gaba ɗaya mallakan Allah ne. Don haka shi ke tsara yanda yake so. Shi yasa ya tsara ka nemi haƙƙinka, idan ka nemi haƙƙinka wani ya zo ya zalunce ka akan haƙƙinka, za a saka maka ranar kiyama. Shi kuma wanda ya zalunci za a kama shi. To haka Allah a cikin mulkinsa ya tsara kowa ya tsira da haƙƙinsa, kar wannan ya cuci wani, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Yu'adhibu man yasha'u, Allah yana azabtar da wanda ya ga daman ya azabtar da shi, yayi ta yin satan nan ya kasa tuba har ya je ya gamu da Allah. Wannan Allah ya yi nufin ya azabtar da shi, da ya je sai ya shiga wutan jahannama. Wa yaghfiru liman yasha'u, Allah yana gafarta ma wanda ya ga dama, zaka ga ya tuba ya bari ya kuma mutumin kirki, ya gyara aikinsa, wannan Allah ya ga dama ya gafarta masa. Wallahu, Allah, ala kulli shay'in, a bisa dukkan komai, qadirun, mai yawan iko ne. To kuma waɗanda suke bin wasu dokoki wanda ba na Alƙur'ani ba sun sha tambayan mu da kuma kaza kaza, an ce a yanke hannu. To ala gafarta malam, ai in an yanke kafaɗa ma an yanke hannu, in an yanke guyan hannu, an gaban hannu, an abinan gwiwan hannu an yanke hannu, in an yanke hannu da ake damƙa ma an yanke hannu. Ala gafarta malam, addinin musulunci ba haka yake ba, addinin musulunci ba mahaukaci ba ne. Shi yasa duk wanda yake bin wani ba Alqur'ani ba sai kaga ya shiga hauka hauka. Ai wannan hauka ne kace in an yanke kafaɗa ma hannu ne. A'a, Allah yana magana alahum aidin yabtishuna biha, wannan hannu da suke danka da shi kaman arau take, ya kama abu ya riƙe haka. Allah ya fara tambaya tukunna, su suka yi wa kansu? Allah ce ko ni na musu. Babu shakka kowa yadda Allah ne yayi. Wannan shine hannu, aidin yabtishuna biha. Allah yana magana hannun da suke dankan abu da shi. Bayan nan a maganan hannu na biyu sai ya zo maganan alwala, ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati, ya ku waɗanda suka yi imani idan kun yi niyya kun tashi za ku yi sallah, fagasilu wujuhakum, ku wanke fiskokinku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan kun wanke fiskokinku, ya ce wa aidiyakum, ku wanke hannayenku, hannu daga wuyan hannu zuwa yatsu shine ake kiransa hannu. To idan kun wanke hannayen naku zuwa ina za ku tsaye da wanke? Yace ilal marafiki, zuwa gwiwan hannu. Gwiwan hannu ba shine hannu ba. Marafik inda zaka tsaya iya alwala ga gwiwan hannun nan shine ake kiransa marfik. Idan suna da yawa a ce marafik, amma hannu aibu ake kiransa. Iya wuyan hannu mai lankwasa wannan iya nan ake yankewa in an yi sata sai a bar dungulmi. Amma ba a ce a yanke marafiku ba, a'a aibu aka ce a yanke. Wannan kuma alkatafu kafaɗa, ba a ce a yanke alkatafu ba, da katafu za a ce maka. Amma da aka ce sai aka ce hannu. Kowane abu yana da suna. Sannan Annabi Musa alaihi salamu ya ce wa Allah, Allah Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashriku fi amri kay nusabbihaka kasira wa nadhkuraka kasira innaka kunta bina basira. Allah ka taimake ni, ka naɗa ɗan uwana Annabi Haruna ya taimake ni kan wannan aiki. Allah da ya tashi ya ce sanashuddu abudaka, wannan kuma damtse, sanashuddu abudaka bi akika. Idan ka baro hannu to zaka iso damtse, idan ka bar damtse zaka isa marfik, idan ka bar marfik zaka isa alkatafu ka faɗa. Wannan sunayen su kenan. Don haka duk malama mahaukacin malami da ya ce an yanke gwiwan hannu, in an yanke kafaɗa ma hannu ne, wawa ne, kuma bai san Qur'ani ba. Shirka kawai yake, addinin sa na shirka ne, bai san ma abin da Allah yake faɗa a Qur'ani ba. Duk wanda ke shirka ya mai da hankali kan wani abu, mai da hankali kan Qur'ani ba, wallahi ba zai gane abin da dokan Allah ya faɗa ba. Don haka wuyan hannu ake yankawa. Allah ya tsara sunansu ɗaya bayan ɗaya. Wuyan hannu zuwa yatsu shi ake kiransa hannu, shine alahun aidi yabuɗi shuna biha, daga wuyan hannu zuwa nan, hannun nan da yake dankowa kaman arau take, to daga wuyansa ake yankewa.
Gobe ka je da dungulmin, kaga in zai kayan zai ɗauku. ‘Yan uwa musulmi, kuma inda za ka daure bayan an yanke ɗaya hannu, ka tafi ka ce kai dai ba za ka daina satan nan ba, aka sake kama ka, to sai a yanke hannun dama, ai hannun hagu. An samu hannaye sun zama dungulmi. To kaga dai kai in dai ba masifaffe ba ne, gobe ba za ka koma ba kuma, sai ka hakura haka yanzu ka zauna. Sai ka ɗauki kwano ma ba za ka iya riƙewa na bara ba, sai dai ka matsale shi a kafaɗa. Malam, ka je ka zauna a bakin layi ka kama bara in kai ɓarawon ne. To kaga malam, akwai hikima a cikin wannan abu. Da za ka koma gobe kana da dungulmin hannun dama kuma baka haƙura ba, tunda kana da hannun hagu shi ma zai iya ɗauka. Ana kama ka sai a sake yanke hagu. To Allah, gobe za ka je sata? Ai ba zai yiwu ba, dole ka haƙura. Ashe a fi haza la ibratun, wannan akwai wa'azi da kuma hikima. La ibratun wa hikimatun. Akwai wa'azi a wajen Allah, akwai hikima a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, saboda Allah ya haramta wannan abubuwa. In ji Allah subhanahu wa ta'ala. To kun ji inda ake yankewa, wuyan hannu ake yankewa, ɗan uwa musulmi. Allah subhanahu wa ta'ala abun da ya faɗa mana kenan. Wa ma ada zalika, to akwai wani wanda ba wannan ba, akwai abun da ake kiran shibhu sariqati. Abu mai kama da sata, kuma ba zai yi a kira shi sata ba. Hausawa sun rarrabe shi iri-iri, sun ce akwai zamba cikin aminci, akwai yaudara, akwai cin amana. To wannan abubuwa wasu suna kama da sata, amma ba zai yiwu ka ce musu sata a zo a yanke hannu ba. Bari mu gani yadda za a yi, ‘yan uwa musulmi. To irin waɗannan abubuwa akwai shubuha mai yawa, minha daga ciki al'ummalu, akwai ma'aikatan gwamnati, darekto ne, ko minista ne, ko sakatare ne, ko dai wani abu da aka baka na shugabancin wani abu, ko yaya abun yake, wanda za a iya cire kuɗi a baka a ɓangaren kamfanin da kake ciki, ma'aikata ce ko ministry ko wani shugabancin wani abu a baka kuɗi ta wajenka zai fito sai yanda kai da su. To sai ka zo, in ana son a yi abun 100 cikin 100, sai ka zo kana yin 80 cikin 100, ina 20 take? Ka kwashe. Ko ka zo ka yi 50, 50 da 50, 50 by 50, ina 50 take? Abinda gwamnatin ta ce ka yi sai ka yi 50, ina kashi 50? Ka kwashe. Kuma gashi ta baka takarda, ta yadda ka zauna a wuri da amincewanta. Ba kai ne ka san baka da alaka da abun ba, ka zo ka ɗauka ba, a'a, an yadda da kai. To da aka zo aka bincika ma'aikatanka, sai aka samu ɓannan da kai. To kamo ka za a yi a yanke hannu? A'a, ai an baka izinin wurin, kuma an baka izinin ka taɓa kuɗin, amma sai ka jirge wasu ko kuma kai ba daidai ba. To yanzu in an kamo ka sace yanke hannu, to irin wa'annan su ne ake musu tahaziri. Idan an kamo an bincika, ya yadda eh lalle wannan abu yayi wannan laifi, an tabbatar, to wannan sai a sa shi ya maida abin da ya ɗiba. Sannan gwamnati ko hukumar musulunci sai ta sa masa garama, sai to kasan musulunci ya hana wannan, amma kuma an yadda maka ka shiga gurin, amma ga ɓannan da kai. To wannan ba za a kira shi sata darir ba, sai a kira shi zamba cikin aminci ko kuma cin amana. To sai a sa shi ya maida abun da ya ɗiba, bayan ya mayar, to sai hukumar musulunci ta masa garama, wato ma'ana sai ta masa menene, tara, sai ta masa tara. Gwamnati tana iya ta ninka masa kaman abun da ya cinye nan, a masa tara kamansa. Bayan ya mai da shi, to ya biya gwamnati kuma, domin ya taka dokan Allah, ya taka dokar hukumar musulunci. To sai a masa garama, kuɗin a karɓa, sai a sa cikin asusun addinin musulunci, hukumar musulunci ta yi aiki da shi na musulunci. Wannan haka ake yi, kamar irin na ma'aikata. Wal khadimun, ko kuma masu hidima a gida, ka ɗauki ma'aikatanka suna maka hidima, gyare-gyaren gida ne ko share-sharen gida, ka ba su izini su shiga ɗakinka su gyara ma gado, su maka duk abin da ya kamata, sai suka ga kuɗinka sai suka ɗauka, ko kuma a gona ka kai su suna yi kuma suna sata maka amfani, sai aka kama su. To shin sai a je a yanke hannu? A'a, ai ka ba da izini su shiga wurin, ka ba da izini da yardanka, ya dai ci maka amana ne, ya yi ha'inci. To irin wannan shi ma idan an kama shi sai a sa shi ya maida abin da ya sata, sannan sai a sa masa menene? Tara.
Sai a masa tara mai tsanani wanda za a masa taziri gobe kar ya sake. ‘Yan uwa musulmi, wal ja'i'u, akwai mai yin wal umana da amintattu fil baiti a cikin gida, wanda aka amince musu, an amince musu komai su yi, ka yadda ko ina su shiga, menene da dukiyar ka suna tabawa. Sai aka same su da laifin irin wannan, to an kama su sai su maida abun da suka ɗauka, sannan kar a bar su haka, a musu taziri, a zo abin nan domin kai ne kai yadda su taɓa. In an tambaye ka zaka ce eh da izini na ne. To shikenan, tunda da izinin ka ne, to a zo laifin da ya maida, sannan a yanke masa, a masa tara kuma sannan sai a masa tara wanda aka amince musu. To kaman wanda aka amince da su a gida akwai mata, akwai matanka, kai kuma ga ka kai ma namiji. To sai ka samu matanka dai komai suna kan harkanka, su za su dafa maka abinci, sai aka same su da laifin ka ɗauko ɗan abincinka, sai su ɗan ƙauni mudu su je su aika su je su sayar, sai ka kama su. To sai a je a yanke hannunsu, a'a, su ma sai tahaziri. Ko kai namijin ne, matan tana da kuɗi sai ta same ka kana mata sata, sai a je a yanke kuɗin ka. To duk dai abin yana gaurayuwa. To sai a je a kama mijinki a je a yanke masa hannu. To ire-iren waɗannan duka waɗanda aka ba da yadda a juna, to aka yi zamba cikin aminci ake kiransa wannan, to sai a ƙwace su mai da abin da suka yi, sai a musu tara a musulunci, abin a musulunci, ɗan uwa musulmi. Wal makatab, haka nan da ofisoshi na gwamnati, wa sharikati da kamfanoni, kai ne shugaban kamfani, ashe kana ƙwaran kamfani, sai aka samu. Kuma har takarda aka baka na zama a wannan wuri, an sanye, an yadda, an aminta da kai, sai ka zo kana irin wannan, aka kama ka, to sai ka zo ka mai da duk abin da kai sata, sannan a yanka maka tara a biya. Yan uwa musulmi, ba a bari mutum haka sai an yanka masa tara. To amma kamar namiji da matarsa, kun ga wannan yayi bambanci da wannan kuma, yan uwa musulmi. Kai ma ba za ka kama ta ka ce bari a je a yanke mata hannu ba, ko ita ta kama ka ta ce bari a je a yanke maka hannu ba. To ire-iren waɗannan duka musulunci ya duba su. Wal basatin kublan wal ja'i'u, da mai jin yunwa. Mutum da yana tafiya yunwa ta kama shi, babu abinci, sai ya samu gonan mangoro, ko na ayaba, ko na goba, ko na apple, ko na duk abin da ake ci, ko gonan rogo, sai ya samu, sai ya zauna ya cira, ya zauna ya ci. In an same shi sai a ce a je a yanke masa hannu. Wannan shi ma ba za a yanke masa hannu ba, daidai yake da kaman kana tafiya cikin daji, yunwa ta kama ka, babu abinci, sai ka samu mushen rago, Allah ya ce ka ci har ka mutu. Don haka cin ragon nan mushe haramun ne. Amma Allah ya ce fa mai tutura ghaira bagin wala adin fala izma alaihi. Wanda tun yunwa ta same shi a daji ba abin da zai ci ya matsu ya ci, Allah ya ce shine mai ba da laifi, ya ce fala izma alaihi, babu laifi a kansa. Zaka mai yunwa ta kama shi ba ɗauka zai je ya sayar ba, idan ya samu gona ya zauna ya ci, to ko ka same shi ma in ka je babu abin da za a masa. ‘Yan uwa musulmi, wannan yayi daidai da ya ci mushe tun da kar ya mutu. To irin wannan duka musulunci ya duba su. Wal aba'i wal abana'i, haka nan tsakanin uba da ɗa. Uba ne ya ɗauki kuɗin ɗansa, ɗan ya zo ya samu, sai ya tafi kotu ko baba ya masa sata, a je a sare hannun babansa. To duka musulunci yana tafiya da irin waɗannan. ‘Yan uwa musulmi, musulunci na tafiya da su. Don haka har ma idan shi da ɗan ne ya saci kuɗin uban da ya fi laifi, yawa sai a masa taziri. Amma shi uba dama Allah ya wajabta wa ɗan nan dole ya ci da shi, ya aka yi kasake har ya zo yana ɗauka da kansa. Kaga kai baka kyauta ba, kai ma ɗan in an bincika. Don da dole ne, wajibi ne akan ka, kaman sallan azhar ne sai ka ci da ubanka, sai ka taimake shi. To ya aka yi haka kuma, ‘yan uwa musulmi? To ashe kenan musulunci duka yana tafiya wal ajdadi, har da jiko kakanni, domin duk ana shuɗanya ba iyaye sai ya zama jikoki da kakanni a wuri ɗaya. To ire-iren wannan duka suna shiga, ƴan uwa musulmi. Wa zawul arhami, da ma'a wanda aka haife ku ko ɓangaren kawu ne ko wannan aka shuɗanya dai kuna ƙarƙashin juna. To ire-iren wannan duka musulunci yana duba su. To kullu man uzina lahu bi dukhulil makani, kai kowane mutum da aka masa izini, aka yadda, aka aminta masa, aka ce to kai ka riƙe nan. Gwamnati ma har takarda za ta baka, ko leta menene suke kiransa, ka je ka takardan ɗaukan aiki, kaga iyakan yadda kenan. Kuma sannan a ce to ga ofis nan an baka, idan an cire kuɗi kai za a ba, kai za ka raba wa ma'aikata, kai za ka yi kaza. To ire-iren wa'annan duk ma dai inda aka yadda ka shiga, in dai an yadda maka ka je, to zamba cikin aminci ne. In an kama ka, wato wannan wuri dama wurin ka ne, Kana da ‘yanci ka shiga, har ma in ba kai ba ba mai shiga wuri saboda aminci. Mai shi ma in ya zo sai ya tambaye ka ya shiga. To kaga iyakan aminci kenan. To ire-iren wannan ana kiransu zamba cikin aminci. Amma wanda zai sanɗo ba dangin iya, ba na baba, ko ma ya san ka, ko ma baka san shi ba, shi me ya zo yi? Yana so ya leƙa ɗakinka, akwatin kuɗinka da ka aika, ka ɗauka. Idan ya leƙa ɗakinka, ya ji ka ɗan yi motsi, sai ya koma ya laɓe. Sai ya tabbatar bacci ya ɗauke ka kawai, sai ya shiga ya sungumi akwatin kuɗinka ya tafi. To wannan in an kama shi, sai kotu sai a je a yanke masa hannu. To irin wannan shine za a yanke masa hannu yanke, in ji Allah subhanahu, shine ma'anar as-sariqu was-sariqatu. Mai sata ba namiji da mai sata mace. Ta tafi ta je ta sato kayan wani wanda bai alaƙa, bai komi. Ba inda aka amince mata ta shiga ba, ba inda aka amince masa ya shiga, ba inda aka bashi amana. A'a, shi abin da ya kawo shi kenan ya saci wannan abu. Wannan shi ake kiransa sata. Wayannan kuma ana kiransu masu kama da sata. Idan an birkita kuma sai ya koma ba sata ba. Za ka iya fassara shi da zamba cikin aminci ko cin amana ko ha'inci. To ire-iren wannan in an kama su sai a ƙwace su biya abin da suka ɓarnatar. Sannan kuma a yanka musu tara, ana iya yi musu tara kamar abin da suka kashe su ninka, su zo su biya, a musu tahaziri, a wa'azantar da su. To ‘yan uwa musulmi, haka babin wannan a fasali na sata sa haddin ɓarawo yake, ‘yan uwa musulmi, shi ma a nan muka wato ya kawo iyakansa, don haka a nan za mu dakata kuma. Na'am.
Shi satan da wanda da ɓarawon kaza da ɓarawon raƙumi. Duka hukuncin su ɗaya?
A'a, da ɓarawon kaza da ɓarawon raƙumi ai ba ɗaya ba ne. Idan mutum ya ɗauki kaza ka ce za ka yanke masa hannu, ai sai a duba, kazan nan za ta sai hannu? Ba ta, amma raƙumi fa, in an sai da raƙumi ai kaga kuɗin diya ne, don haka sai a yanke hannu. Don haka ba ɗaya ba ne, ko kaza ko ya ɗauki ɗan handset ɗinka wannan na 5,000, kaga an kaje kace za ka sace masa, a'a, wannan taziri ake musu. Yawwa, sata kuma tana nan. Haka duk wanda ya ɗauko maka mashin ya sato shi aka kama shi, ya halatta a yanke masa hannu. Wanda ya ɗauko maka wani kaya muhimmi wanda dai gashi nan mai daraja ne, to ya kamata a yanke masa hannu. Saboda shi ma hannun yana da daraja, kuma mutum ɗin kansa shi ma yana da daraja. ‘Yan uwa musulmi, yawwa, idan ka ce a naira 500 ɗinka za ka je ka yanke wa mutum hannu, ai abun ya wuce hankali. Sai taziri. To don haka musulunci yakan duba bai zalunci wannan ba, bai zalunci wannan ba. Sai ya tsaya daidai wa daida yadda za a zartar da hukunci, a ce hukuncin nan ya dace. ‘Yan uwa musulmi, a kun ga shekarar nan a Zamfara an yanke wani hannu ko? An ce me yayi? An ce ya saci wani bujumi ne. To kaga wannan an yanke masa hannu, babu wani tantama. Hannu ya yanku. Yawwa. To ire-iren waɗannan, to kaga haka za a kiyasta. Musulunci ana son dama a yi adalci a wanda za a yi wa hukunci da wanda zai bi kadun kayansa, duk a musu hukunci, a musu kuma adalci. Saboda a hukunci idan ka zalunci wani kuma, kai kuma ka shiga haƙƙi. Misalin yanzu mai zina an ce a masa bulala 100, sai ka ce kai sai ka masa 120. Haka ka kyauta ne? Baka kyauta ba. To hakan nan ake so a kowane hukunci a yi adalci. Za a yi wa wanda aka kama adalci, za a yi wa mai kaya adalci, haka ake so a yi. ‘Yan uwa musulmi, to haka sai a duba abin da hankali, shi yasa aka ce ash-shara'i wal uquli, shari'o'i duk sun yadda da wannan hukunci, wal uquli da kuma hankali. Akwai abin da za a ce kai wannan don wannan yanzu aka yi kaza, yanzu don dan wannan aka yi kaza, hankalinka ma za ka ji mutane suna mamaki, yanzu don dan wannan din za ka yi kaza, ko mutum ya ɗauka maka agogo kai sanadiyan a kashe shi. Ana yin haka ko? Yawwa, wani ɓarawa ma an kore shi sai a kashe shi. To kaga kisan nan bai dace ba ai. Kisan nan bai dace ba. Don haka to komi musulunci ya ajiye su, kar a zalunci wanda ya ɗauki abu, kar a zalunci mai kaya. Hukunci ya tsaya a daidai a yi hukunci. Idan abin da za a yi kiyasi, to sai a yi kiyasi, Allah ya yarda a yi kiyasi. Amma abin da ya kai a yanke hannu, to shikenan. Kai ma ko ba a ce maka, ko ba a ce dinari kaza di, a'a, kai ka san babban sata, ka san ƴar ƙarama. Yawwa, mutum ya ɗauke maka naira 20 yanzu ka ce a yanke masa hannu, ba za a yadda ba ai. A naira 20 ba za a yadda ba. Yawwa, amma ya ta isa a masa tahziri. Don me ya ɗauka nasa ne?
Ya biya kuma a masa tara akai, wannan yayi daidai. Ƴan uwa musulmi, to don haka musulunci yake tafiya da shari'a da kuma hankali. Wa'annan biyu su suke aiki akan haddoti da sauransu. Ƴan uwa musulmi, a nan wannan darasi namu ya tsaya. Abin da ne muka fassara ko muka yi bayani ko muka faɗa da kuskure, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana ya kuma yafe mana. Abin da muka faɗa daidai da ni da ku masu sauraro, ɗan uwa musulmi, Allah ya tara mu cikin wannan lada kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi, ya sa aljanna makomanmu. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya, ya zama da ƙasar mu Najeriya lafiya da ƙasashen maƙotan mu irin su Nijar da mutanen mu na Nijar. Allah Ubangiji ya ba su zama lafiya kamar yadda mu ma muke fatan mu zauna lafiya. Allah Ubangiji ya sanya mana alkhairi, ya samu gama lafiya. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.